Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo don ci gaba da karatun Kitabut Tauhid. Muna roƙon Allah ya ji ƙan Sheikh Ismaila Idris da babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, halifansa na farko Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, hafizahullah. Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakinsa na ɗaya da na biyu. Muna addu'a wa shugaban admin na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, Allah ya taimake shi, shi da mataimakinsa na ɗaya da mataimakinsa na biyu. Muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe, Allah ka taimake shi da mataimakansa na ɗaya da na biyu. Ka taimaki shugabanninmu na maluma na ƙasa da ƙasa, taimaki malamanmu na local government, taimaki malumanmu na rassa, ka taimaki malumanmu na anguwanni da masallatai baki ɗaya. Allah ka ji kan ma'aifanmu. Yan uwa, za mu tashi babi na biyu, fadlut tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Falalar tauhid. Tauhidi yana da falala. Daga cikin falalansa za ka shiga cikin aljanna. Kaga ba abin da ya fi falala irin abin da zai kai ka aljanna. Kuma shi tauhidi yana kankare zunubi baki ɗaya. In dai kana da tauhidi, to duk abin da ka ɗauka na nauye-nauye, to Allah zai narkar ma, ya sarar ma, ya yafe ma. To wannan babi kenan. Qaulullahi ta'ala: wallazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Kunji Allah na ce allazina amanu, wanda suka yi imani da Allah, walam yalbisu, kuma ba su haɗa imaninsu ba, bi zulmin, da zalunci. Me ya zalunci a nan? Haƙƙin Allah ne ka ɗauka ka ba wani. Kaga baka ba da abin da ya dace ba, baka yi adalci ba, ka yi zalunci. Atil haqq zu haqqi, kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Allah shine mahalicci kuma shine abun bauta. Shi za ka kira, shi za ka roƙa, shi za ka dogara, shi kuma za ka nemi duk abin da kake buƙata na duniya da lahira. Sai kuma ka fuskanci wani da buƙata, to kaga ka yi zalunci. To wanda bai yi haka ba, bai haɗa Allah da wani ba, bai yi zalunci ba, wa'annan kan ula'ika lahumul amnu, to wa'annan suna cikin aminci. Kuma Allah ya ce wahum muhtadun, su ne shiryayyu. Kunji allazina amanu walam yalbisu imanuhum bi zulm ula'ika lahumul amn wahum muhtadun. Wanda suka yi imani kuma suka tsare imanin, ba su cuɗanya shi da zalunci ba, to waɗannan ula'ika lahumul amnu, suna cikin nutsuwa, Suna cikin kwanciyar hankali, kuma su ne shiryayyu. Allah ka samu cikin nutsuwa, samu cikin shiryayyu. An Ubadata bin Samit عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، والجنة حق والنار حق، أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. Kun ji wani hadisi kuma da yake ƙara bayyana mana falalan tauhidi. Tauhidi, kalmar la ilaha illallah, gashi nan: man shahida an la ilaha illallah, wanda ya shaida babu wani abun bautawa na gaskiya sai Allah, wahadahu, shi kadai yake, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa anna Isa Abdullah, Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wa rasuluhu, manzon Allah ne, kalmatuhu, kalma ne, alqaha ila Maryam, da aka jefa cikin ma'aifan Nana Maryam. In Allah ya ce: inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Na haka wannan ita ce kalma da Allah mai girma da ɗaukaka ya halicci Isa, kun fakan. Amruhu bil kafi wan nun. La tahada anna li makhluqin ala tama'in, fa inna dhalika naqsun minka fi ad-din, faltarziq Allah mimma fi khaza'inihi, fa inna rizqaka bayna al-kafi wan nun. Kaji, la takhadha anna li makhluqin, kada ka walakanta kanka ga wani abokin halitta. Fartazziqillaha mimma fi khaza'inihi, ka roki Allah cikin taskokinsa domin ya azurta ka. Fa inna rizqaka bainal kafi wan nun, arzikinka yana kun fayakun. To haka kalma ta kun fayakun Allah ya faɗa. Allah mai girma ɗaukaka ce: inna mathala Isa indallahi ka mathali Adam, khalaqahu min turab. Misalin Isa kamar misalin halittan Annabi Adamu ne. An halicci Adamu daga ƙasa turɓaya, shi kuma Annabi Isa an haife shi daga Nana Maryam. Allah ya ce kun wakana. To don haka shi ka yadda kalma ce na Ubangiji, wa ruhun min, kuma rai ne, ba ran Allah ya ɗauka ya sa masa ba balle har ya zama Allah. Akwai alamul arwah inda ake ajiye rayukan waɗanda Allah gaba ɗaya zai lissafa ya sani. Allah sai da aka halicci alƙalami na kun fayakun kafin a yi sama da ƙasa da shekara 50,000. Komi a ƙidaye yake a wajen Ubangiji. To akwai alamul arwah inda rayukanmu suke. Don haka daga ciki Allah ya turo Jibrilu da rai ya hurawa Annabi Isa ɗan Maryam. To ka yadda kalma ne, ka yadda kuma ruhi ne. Wal jannatu haq, ka yadda da aljanna gaskiya. Wan naru haq, ka yadda da wuta gaskiya. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Allah zai shigar da kai aljanna gwargwadon yawan aikinka. In aikinka mai yawa ne, to aljannarka mai yawa. Domin aljaza min jinsil amal, sakamako yana biyo bayan gwargwadon aikin da kai ne. In kai mai yawa, Allah ya baka lada mai yawa. Kun ji wannan hadisi, shi ma yana nuna mana falalan tauhidi. Man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min, wal jannatu haqq wan nar haqq, adkhalahu Allahu al janna ala ma kana min al amal. Wanda ya yadda da Allah ba shi da abokin tarayya, ka yadda da manzon Allah na biyu kenan, bawan Allah manzon Allah, ka yadda da Annabi Isa bawan Allah manzon Allah, kuma ruhi ne daga rayuka da yake sawa bayansa, kuma kalma ce da Allah ya yi amfani da ita na kun fayakun, wanda komai Allah yana so yi ba kwanaki, watanni, shekaru ake ɗauka ba, a'a, yi abun sai yiwu kawai. To da haka aka yi Annabi Isa. Jannata haq, Aljanna tana nan, ba wai za a halicce ta ba ne yanzu nan gaba, a'a, an riga an halicce ta, ka yi imani da ita, tana nan ga mutanen kirki. Wannan haq, ka yadda kuma wuta tana nan, an riga an shirya ta, an halicce ta, tana nan tana jiran waɗanda suka kafurce. Allah ka hana mu kafurcewa da Ubangiji. To kun ga abubuwa guda biyar zai shigar da kai aljanna. Ka shiga aljanna, kaga babin ya nuna mana ka amintu. Allah ka amintar da mu. Kaga ka samu falalan tauhidi kenan. Walahuma fi hadisi Itban, fa inna Allah qad harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Kun ji wannan hadisi da Itban, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara masa yadda, radiyallahu an, ya ce fa inna Allah, haƙiƙa Allah, qad harrama ala nar, ya haramta wa wuta jikin man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah yabtaki bi zalika wajh Allah. Tunji lan tamassahu nar, wuta ba za ta shafi jikinka ba, balle ma har ka shiga ciki. Wanda me ya ce la ilaha illallah, amma ya faɗe ta bisa yabtagi bi zalika wajh Allah, yana nufin fuskan Allah, yana nufin yaddan Allah, yana nufin ikhlas. Ita la ilaha illallah tana da sharaɗi guda bakwai: al'ilmu biha, wal yaqinu laha, wal ikhlasu laha, wal mahabbatu laha, was sidq laha, wal qabulu laha, wal inqiyadu laha. Ya yadda da wayannan sharuɗa guda bakwai. Farko, ya san la ilaha illallah, babu ma'budun bi haqqin illallah. Bayan haka yayi ikhlasi, duk abin da zai yi, yayi shi dan Allah. Kun ji sharaɗi na biyu. Na uku kuma yaƙini, ya sakankance Allah na nan kuma yana ganin ka a duk inda kake, a tudu, a ruwa, a kwari, a ɗaki, a lungu, a sama, a ƙasa. Kana da yaƙinin Allah yana ganin ka. Kaji sharaɗi na uku, yaƙini. Sai kuma almahabba, son Allah fiye da komi, ka zama kana muhabba, kana da son wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wasidik, kuma duk abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa ka gaskata. Kuma kabul, duk abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya zartar na hukunci na alkhairi, alhamdulillah. Na kuma wani alkhairi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, alhamdulillah ala kulli hal. Mumini in alkhairi ya same shi sai ce alhamdulillah. In haɗari ya same shi ko hasara ta same shi sai ce alhamdulillahi ala kulli hal. Ka yadda ka karɓi murrihi wa hulwihi, mai daɗi da mai ɗaci. Ka ji sharaɗi daga cikin sharuɗa na la ilaha illallah. Sai kuma al'inƙiyat, jayuwa zuwa ga hukunce-hukunce, dokoki na shari'a ta Ubangiji. So wanda ya faɗi la ilaha illallah ya samu wa'annan sharuɗa guda bakwai: al'ilmu biha, wal yaqinu laha, wal ikhlasu laha, wal mahabbatu laha, was sidqu laha, wal qabulu laha, wal inqiyadu laha. To wannan sharuɗa, yabtagi bi zalika wajh Allah. Amma ka ce la ilaha illallah, za ka faɗi ka ce Shehu da Bello, kaga la ilaha illallah ba ta yi ba. Haka ka ce la ilaha illallah, haɗari ya same ka, ka ce ai wane ya jawo ma. Ka ce la ilaha illallah, ka fita ka gama ƙaho ka ce ba sa'a. La ilaha illallah, ka fita ka ga kare ba sa'a. La ilaha illallah ka faɗa, wata mujiya ta sauka a unguwanku, a ce za a yi mutuwa. Ina la ilaha illallah? Ka ce fa babu mai kawowa, ba mai kashewa, ba mai rawaya, ba wanda al'amari gaba ɗaya suke hannunsa sai Allah. To shi kuma za ka ɗauki wani abu da ya same ka na alkhairi ko na sharri ka jingina ga wani abu? Babu. Da haka man ƙala la ilaha illallah, kun ji hadisi Itban, fa inna Allah harrama ala nar man qala la ilaha illallah Yabtaghi bizalika wajh Allah, yana nufin Allah. Sai kuma hadisi an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu an a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Musa alaihi salam: ya Rabbi, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. Qala: qul Musa la ilaha illa Allah. Qala: rabbi, kullu ibadika yaquluna hadha. Qala: ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa amirahunna ghairi wal ardina as-sab'a fi kiffa wa la ilaha illa Allah fi kiffa lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Annabi Musa, wanda shine badaɗin Allah, ya ce: Allah, ka bani addu'a ta musamman. Allah ya ce: ud'uni astajib lakum. Allah yana son mai roƙonsa. Ya ce: Allah, ka bani addu'a ta musamman, na roƙe ka, na kira ka da addu'an nan. Ya ce: ya Musa, qul la ilaha illallah. Ga addu'a ta musamman, ita ce ƙaulin la ilaha illallah. Haka annabi ma ya ce: khairu du'a du'a yawm Arfa, wa khairu ma qult wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace khairu du'a. Da haka la ilaha illallah ita ce khairu du'a. Allah ya ba Annabi Musa la ilaha illallah, ya ce: kullu ibadika yaquluna hadha. Qala: ya Musa, law anna samawati as-sab'a wa amirahunna ghairi wal ardina as-sab'a fi kiffa wa la ilaha illallah fi kiffa lamalat bihinna la ilaha illallah. Allahu akbar. Kunji Allah yana bawa Annabi Musa girman kalmar nan ta la ilaha illallah. Kalma ce da duk annabawa da suka zo sun zo ne domin tabbatar da ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Nuhu rasulullah, la ilaha illallah. Musa rasulullah, la ilaha illallah. Ibrahim rasulullah, la ilaha illallah. Isa rasulullah, la ilaha illallah. Muhammadun rasulullah. To ita ce wannan aiki, ita ce wannan kalma mai nauyi, mai daraja, fiyayyen addu'a kowace irin addu'a. Kun ga addu'an Annabi Musa da aka gaya masa, mu ma mu lizimci la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Khairu du'a. Yace kullu ibadika yaqulun. Kun ga hadisin dai an Abi Sa'id al-Khudri, an samu hadisi daga baban Sa'id al-Khudri radiyallahu an, Allah yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, ƙal ya ce ƙala Musa alaihi salam, Musa amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya Rab, ya ce ya Ubangiji, allimni shay'an, ka sanar da ni kalma guda ɗaya, shay'an azkuruka wa ad'uka bi, azkuruka la ilaha illallah, fazkuruni azkurukum. A'idil Qarni, wani doktor, yana cewa da mutane sun san girman wannan aya, fazkuruni azkurukum, Allah ce ku kira ni zan kira ku, da minti 5 sai ka cino ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, ko ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, ko ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace da duk minti 5 ko minti 10 ko minti 20 sai ka ambaci Allah domin Allah ya ambace ka. To kun ji, in ka ce la ilaha illallah, Allah sai ya ambace ka a cikin mala'iku. La ilaha illallah, sai Allah inda cikin jama'a ne masu yawa sai ya ambace ka fiye da waɗanda ka kira Allah a cikinsu. To ‘yan uwa, wannan hadisi dai yana nuna mana girma da falalan la ilaha illallah, ta fi sama da ƙasa girma. La ilaha illallah ta fi sama da ƙasa da masu rayuwa a ciki. Abinda hadisin ya ce kenan, ya ce allimni shay'an azkuruka wa ad'uka bihi, ka sanar da ni addu'a da zan roƙe ka na kuma rinka kiranka. Qala qul ya Musa, sai Allah ya ce ya Musa, ka ce la ilaha illallah.
Sai Musa ya ce, ya Allah, ya Rab, ya daɗa kiran Allah, yana ganin kamar ta yi kaɗan. A'a, ashe annabawa ma suna da buƙatan a tunatar da su kalmar nan ta la ilaha illallah. To yaya mu kuma muke wasa da ita? Kaga mutum ya ce la ilaha illallah ka gan shi da guru, ko la ilaha illallah ka gan shi da laya, ko la ilaha illallah ya yarda da bokanci ko bokaye. To ina la ilaha illallah take? Haka annabin Allah, Khalilur Rahman, badadin Allah, wanda suka yi magana da shi da Allah, amma gashi Allah yana sanar da shi girman la ilaha illallah. Kenan ba kalma kamanta, domin ya nemi a bashi kalma ta musamman. Sai Allah ce ka ce la ilaha illallah ya Musa. Ya ce ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna haza, kullu ibadika yaquluna haza, duk bayinka suna faɗan ita wannan kalma. Sai yana gani kaman kaɗan ce ita kalman, kaman ƙarama ce. Ya ce ƙala ya Musa, sai Allah ya kira Annabi Musa alaihi salam, ya ce lau anna samawati sab'a, da a ce sama bakwai, wa amirahunna ghairi, da masu rayuwa a sama. Sama ta ɗaya akwai mala'iku, sama ta biyu akwai mala'iku, sama ta uku akwai mala'iku, sama ta huɗu akwai mala'iku, sama ta biyar akwai mala'iku, sama ta shida akwai mala'iku, sama ta bakwai akwai mala'iku. Kuma tsakanin nisan yin sama ta ɗaya zuwa ta biyu tafiyan shekara 500, daga sama ta biyu zuwa ta uku tafiyan shekara 500, daga sama ta uku zuwa sama ta huɗu tafiyan shekara 500, daga sama ta huɗu zuwa ta biyar tafiyan shekara 500, daga ta biyar zuwa ta shida tafiyan shekara 500, daga kuma ta shida zuwa ta bakwai tafiyan shekara 500. Bayan nan kuma akwai Baitul Ma'mur, Baitul Izz, tsakaninsa da sama ta bakwai. Bayan nan kuma akwai al'arshi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan al'arshi kuma akwai kursi. Akwai abubuwan da ba mu sani ba, ɗan adam ba zai iya sanin ilimin Ubangiji ba. Wala hituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ɗan adam ba zai iya sanin wani abu daga cikin ilimin Ubangiji ba sai ɗan abun da Allah ya baka bai fi cikin cokali ba. Amma ku duba, Allah yana da a ce duk sama gaba ɗayanta da abubuwan da ke rayuwa a cikinta, sai Allah ya ce amma ban da ni. Allah kawai shine ba za a haɗa a ciki ba, amma duk abin da yake sama ta ɗaya, kuma kaurin sama ta ɗaya an ce tafiyan shekara 500 ne, kaurin sama ta biyu haka, har sama ta bakwai kauri kafin ka tsallaka wannan sama zuwa wancan sama. Subhanaka rabb, barki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji. Ya ce ban da ni. Kenan Allah yana sama. Wannan shine itikadi ahli sunna. Amma huwa fi kulli makanin bi ilmi, amma duk abin da ke gudana Allah ya sani. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum ainama kanu. Allah ya ce ma yakunu min najwa salasa, mutum uku ba za su gana ba sai dai Allah shine na huɗu, mutum biyar ba za su gana ba sai dai Allah shine na shida. Shin su tara ne? Shin su 10 ne? Allah yana tare da su. Shin ƙasa da haka ne, mutum ɗaya ne? Allah yana tare da. Shin a sama ne? Shin a ƙasa ne? Duk inda kuke. Malaman sunna suka ce bi ilmi istawa alal arsh, saboda Annabi ya tambayi wata mace, aina Allah? Asharat ila sama. Baiwa ce ma, sai ta nuna Allah yana sama. Sai Annabi ya ce wa mai gidanta, ubangijiyanta, itaqha fa innaha mumina, ka ‘yanta ta, wannan mata mumina ce. To wannan shine aqidan Ahlus sunna cewa istawa alal arshi. Gashi nan kuma ya zo amirahunna gairi, amma wal ardina bai ce gairi ba. Kaga har yanzu hadisin yana daɗa mayar da mu cewa Allah yana sama. Da ya ce sama da masu rayuwa a ciki banda ni, amma da ya ce ƙasa da masu rayuwa banda ni, Allah mai girma ɗaukaka ce fi kiffa, a ɗora a gefen sikeli. A ɗauki kuma ita kalmar nan ta la ilaha illallahu fi kiffa, a ɗora a gefen sikeli na biyu, lamalat bihinna la ilaha illallah, da la ilaha illallah ta rinjayi sama da ƙasa.
Sai hadisi na ƙarshe, walin Turmuzi hassanahu an Anas: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: qala Allah ta'ala: ya ibn Adam, law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfiratan. Kun ji wannan babi da yake magana akan falalan tauhidi. Allah yana cewa a hadisul qudusi, wannan hadisi kuma Turmuzi ya rawaito daga Anas, Allah ya ƙara wa Anas yadda, ya ce sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kul, yana cewa Allah da kansa, qala Allahu, Allah madaukakin sarki ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, da za ka zo da yawan ƙasa duk khataya, laifuffuka ne, sun malakitani, ka sadu da ni, la tushrik bi shay'an, baka tarayya da ni da kowa ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, sai na zo maka da misalin yawan ƙasar nan na gafara. Wannan yana nuna mana falalan tauhidi, yana kankare zunubi baki ɗaya. Allah ka kankare zunubanmu gaba ɗaya. Muna addu'a wanda ya ɗauki wannan ainihin nauyin wannan shiri na Kitabun Tauhid, a Dr. Muhammad Ibrahim Gerawa Kano. Allah ya ciyar da kamfanoninsa gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku jira mu, mu ɗora, muna zuwa. Wassalamu alaikum marrata saniya wa rahmatullahi wa barakatuh.